أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukaki da ya sare mana haɗuwa a wannan maraice na Litinin 8 ga watan Ramadan a shekara ta 1440 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne 13 ga watan 5 a shekara ta 2019. Aya ta 188 da 189 a suratu Ali Imran. يقول الله تبارك وتعالى: لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا. Kada ka zaci, kada ka tsammaci waɗanda suke alfahari suke murna da abin da suka aikata ko suka faɗi. Wa yuhibbuna an yuhmadu, kuma suke so a yaba musu, bima lam yaf'alu, da abin da ba su aikata ba. To waɗannan fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab, kada kai musu zaton suna da wani mahalli na tsira daga azaba. Walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Mun karanta abin da Malam Sa'adi ya ambata, kuma mun tsaya akan wannan gefe ɗin. A kafin mu je nan, akwai inda ya ambaci ya ce falam yakhtaru addani al-khasisa. Kafin inda muka tsaya a littafin da ke hannuna, falam yaktaru addina ai rubuta, kuma kuskure ne. Abin da ke daidai shine falam yaktaru addani'a al-khasisa wa yatruku al-aliya nafisa illa li su'i hazzihi. Kun ga wuri? Masu littafi, kafin inda muka tsaya jiya, inda ya ambaci bayan fa bi'sa ma yashtarun, ya ce li'annahu akhassu al'iwad, sai kuma ya ce wallazi raghibu anhu wa huwa bayanu al-haqq alladhi fihi as-sa'adatu al-abadiyyah wal masalih ad-diniyyah wad-dunyawiyyah a'zamu al-matalib wa ajalluha. Mun ga wurin? Sai ce mene? Falam yaftaru mene? Addani'a. To a littafi na addina ya rubuta. Yawwa, addani'a shine daidai. Yawwa, falam yaktaru addani alkhasisa, ba su zaɓi su waɗancan da suke sayan wani abin duniya su ɓoye gaskiya, ba su zaɓi abin da yake mafi ƙasa ƙasƙantaccen, shine addani. Wa yatrukul aliyan nafis, Kuma suka bar maɗaukaki mai daraja mai tsada ba, ba su yi haka ba illa li su'i hazzihim, sai saboda munin rabonsu, ba su da rabo, wa hawanihim, kuma sai saboda wato rauninsu da ƙasƙancinsu su ɗin, wa kaunihim, da kuma kasancewarsu, la yasluhuna li ghairi ma khuliqu lahu, ba su dace ba ga wani abu daban banda abin da aka halicce su domin sa ba, ma'ana su zama bayi na Allah. Duk wani abu tunda ba su iya sanin menene mai kyau a ɓangaren me za su bayar, me za su karɓa ba, to ba su iya komai ba, ba abin da suka cancanta illa da sun tsaya sun bauta wa Allah sun daina waɗannan abubuwa ɗin. Abinci abin? Yawa. To sannan ce sun maƙala ta'ala la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw, mun fara karantawa ko? Yawa, ya ce kada ka zaci alladhina yafrahuna bima ataw ay min alqaba'ih, waɗanda suke murna suke alfahari da abin da suka aikata na miyagun abubuwa, wal batili, da barna da ƙarya, alƙauli wal fi'li, na furuci da baki da kuma na aiki. Wa yuhibbuna, kuma suke son an yuhmadu bima lam yaf'alu, a yaba musu akan abin da ba su aikata ba, ai bil khairi alladhi lam yaf'aluhu, suna son a riƙa ambatansu da alherin da ba su suka aikata ba, wal haqqi alladhi lam yaquluhu, a dangana musu gaskiyar da ba su faɗe ta ba, a riƙa cewa su suka faɗa, aiki na alheri a riƙa cewa su suka faɗa, so suna son haka, alhali ba su suka yi aikin ba, ba su suka faɗi wannan aiki a magana ta daidai ba. Fa jama'u baina fi'li sharri wa qawlihi, kun ga sun haɗa abu biyu, aikata sharri da faɗin sharri, wal farahi bidhalika, da kuma murna da hakan, wa mahabbati an yuhmadu, kuma suna son a yaba musu, ala fi'lil khairi, akan aikin alheri, allazi ma fa'aluhu, wanda su ba su aikata ba. Sai ce fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab, zaka kada ka zaci, kada kai musu tsammanin suna da mafaza. Mafaza shine makan, mahalli. Yawa, shine sai ce ai bi mahalli najatin minhu, ai min al'azab, ma'ana ba su da wani bigire, wani mahalli da za su tsira daga azaba, wa salamatin, su kuɓuta, su samu aminci da zaman lafiya. Bal me za su samu? Qad istahaqquhu, abin da suka cancanta shine wancan abin da ba su da inda za su buya daga gare shi, ba za su iya tsira daga gare shi ba, wato azaba, sun cancanci azaba. Wa sayasiruna ilayhi, kuma a ƙarshen lamari zuwa ga azabar za su koma. Wali hadha qala, don haka ne ma ya ce walahum azabun alim, sun cancanci azaba mai radadi. Mun fahimci wurin yanzu? To za mu tashi gaba, sai ke cewa wa yadkhulu fi hadhihi al-ayati al-karimati ahlul kitabi alladhina farihu bima indahum min al-ilm. Daga cikin waɗanda za su shiga ƙarƙashin abin da wannan aya take magana a kai, masu murna da abin da suka aikata, suna alfahari cewa su suka aikata kaza, kuma suna son a yaba musu bisa abin ma da ba su aikata ba na alheri. To daga cikin masu shiga akwai Ahlul kitabi, yahudu da nasara, alladhina farihu bima indahum min al-ilm, waɗanda suke alfahari da abin da suke da shi na ilimi. Me ma'ana suke da shi na ilimi? Abin da yake cikin littattafansu, suna da awar su tunda suna da littafi, na me kuma za a sake aiko musu wani annabi da wani littafi daban? Su akan littafin su na da za su tsaya. Shi yasa zamanin Annabi Isa ba su karɓe shi ba, Yahudawa ba su karɓe shi ba, suka ce za su tsaya su bi abin da Attaura ta zo da shi, ba za su karɓo wani sabon littafi ba. Suka ƙaryata Annabi Isa, suka ce masa matsafi, suka ce masa ɗan zina, suka yi ƙoƙarin kashe shi, Allah ya tsare shi daga hannunsu. Haka nan waɗanda suke riƙe da littafin Injila, wato Kiristoci, su ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, da su da Yahudawa Suka alfahari da abin da ke tare da su, suna ganin ai nasu ma ilimi ne, ba za su karɓi wani ilimin ba daban, suke ganin nasu ya isa. Sai yake cewa waɗannan su ma sun shiga ƙarƙashin abin da wannan aya take magana a kai. Walam yanqadu lirrasuli, suka ƙi jawuwa su karɓi su miƙa wuya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a matsayin manzo, a matsayin annabi, a matsayin wanda ya karɓo saƙo daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa za'amu annahum almuhiqquna fi halihim wa maqalihim, kuma suka riya cewa ai su ne masu gaskiya, gaskiya a halinsu, wato a ayyukansu, wa maqalihim da kuma maganganunsu. Ma'ana a ayyukansu su ne da gaskiya, a mafurucinsu ma da suke faɗi, duk abin da suke faɗi su ne da gaskiya. Ahlul kitabi suna da rabo na wannan aya, abin da yake so a faɗa kenan. Haka nan munafikai ma suna da rabo a wannan ayar, kasancewar munafikai suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jikinsu, amma ba sa tare da shi a imani. Don haka suna murna da miyagun ayyukan da suke aikatawa na cutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɓoye da yaudararsa bai gane ba da sauransu da sauran abubuwa. Kuma sannan suna so a yaba musu in wani yabo ya sauka a cikin Alƙur'ani dangane da wasu sun aikata aikin kirki, suna so a ce ina ma su ne. Haka nan kuma suna son mutane a cikin sahabbai su riƙa ambata su a cikin mutanen kirki, ai wane kaza, wane kaza, wane kaza, in za a faɗi abin kirki. Don haka munafikai ma, kamar da sauran malaman tafsiri suka ambata, duk sun shiga wannan. Sannan jinsi na uku da za su shiga cikin wannan su ne wanda malam ya sake ya kawo, ya ce wa kazalika, haka nan kuma kullu man ibtada'a bid'atan, duk wanda ya ƙirƙiri wata bid'a, qawliyatan aw fi'liyatan, ita wannan bid'a din ta furuci ce ko kuwa ta aiki ce. Mun san bid'a akwai i'tiqadiyya, akwai amaliyya, ko yawa. To akwai kuma qauliyya din ma. Qauliyya galibi ana sa su a cikin al'amaliyya. Kun gane? Hankalin kai na ina? Kuna tare da ni? In wani abu ya faru ko za a gyara wani abu ko wuta ta yi motsi, ba ruwanku da ita, mu ci gaba da darasin mu sai sun ce mu tsaya. Biɗa asalin ta ta kasu zuwa kashi biyu. Akwai biɗa i'tiqadiyya ko biɗa aqdiyya, ko a ce biɗa i'tiqadiyya, bid'o'i na aqida, wanda waɗannan su ne bidiyoyin da suka fara fitowa tun karan farko, duk da kafin su akwai bidiyo'i na kuruji na tawaye, aƙidar khawarijawa ita ta fara fita. Kafin su assala usul, su rubuta fundamental da suke tafiya a kai, abin da suka fara yi aiki ne kafirta, duk da dai shi ma aƙidar ce, kafirta Aliyu da kafirta Muawiya da kafirta sauran sahabbai radiyallahu anhu. Wannan aiki ya gini ne akan aƙida. Suna ganin waɗannan musulmi, bal ba musulmi kawai ba, manya-manyan musulmi. A zamanin shugabancin Aliyu babu shugaban muminai sai shi, shine amirul mu'minin, amirul muttaqin a wannan lokaci, amiru awliya illahi. Duk wani waliyin Allah a bayan Aliyu yake a zamanin shugabancin Aliyu. To a lokacin nan khawarijawa suka ce masa kafiri, suka ce Muawiya ma kafiri. Kaga wannan kuma suka yi musu tawaye, suka fita daga shugabancinsu. To fita daga shugabancin nan nasu ai aiki ne, ƙudurtar cewa kafirai ne shi kuma menene aqida ce. Yawwa, to bidiyoyi sun kasu zuwa bid'a aqdiyya da kuma bid'a mene amaliya. To amaliya din zaka iya kasa amaliya din kashi biyu, akwai qauliya a cikin amaliya, akwai kuma fi'iliya duk a cikin amaliya. An gane? Yawwa, bid'a amaliya sun kasu kashi biyu, akwai qauliya, akwai fi'iliya. A ba da misali, misalin bid'a qauliya shine bid'o'i da za a kirkiro na zikiri.
Zikiri wanda lam yashra'hu Allah wa lam yashra'hu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk zikirin da Allah bai shar'anta ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai shar'anta shi ba, to bid'a ne. Bai halatta mutum ya bauta wa Allah da abin da Allah bai ce a bauta masa da shi ba. Ya aikata haramun a musulunci kuma Allah ba zai karɓa ba. Ya shiga ƙarƙashin man amila amalan, ya shiga ƙarƙashin man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, duk ya shiga ciki ta kowanne bi kulli itibarat. Don haka idan mutum ya faɗi ƙauli, ka iya cewa kuma ko da ba zikiri ba, a wasu wata siga in dai da baki ake yi na kowanne abu, ko karatu ne, wata siga daban ba yadda aka saba ba, duk shi ma ƙauliya za su yi ciki. In ka shigo amaliya kuma, wato bid'a ta aiki, shine duk bid'ar wani aiki da aka kirkire shi wanda Allah bai ce ayi ba, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce ayi ba, ma'ana dai baya cikin shari'ar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, imma nassi kuru-kuru ko da ijma'in sahabbai da makamancin waɗannan abubuwa. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai zo da shi ba, as-salafu salih, sahabbai da tabi'ai ba su ɗauke shi a ɓangaren addini ba, ba su suka kirkiro ba, su ma a cikin addinin dai sun same shi haka yake kuma bisa fahimtar su, to wannan bai halatta mutum ya bauta wa Allah da shi ba. An fahimci abu? To nan sai ya ce duk mutumin da ya kirkiri wata bid'a, qawliyatan aw fi'liyatan, ko ta furuci ce ko ta aiki, ƙarin raka'o'i ko wasu salloli da da babu su, a ce a wani wata ko ƙarshensa ko rana kaza mutum ya nafila raka'a 1000 kaza da kaza da kaza, irin waɗannan, ko ya zauna ya wani zikiri guda kaza, muddin ba shari'a ce ta zo da wannan abun ba, wani ne da bakinsa yake ganin yahsunu lahu an yastahsinahu, yana ganin abu ne mai kyau, shi ya ce abu kaza yana da kyau, to nan bai halatta a bauta wa Allah da shi ba. Abin da za a bauta wa Allah da shi shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi. Ko ka kare aikata dukkan abin da manzon Allah ya zo da shi ne? Har yanzu mutane ba su gama aikata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi ba, na me kuma suke neman wani abu daban da wani ya kirkiro ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam? To duk wanda ya kirkiro wata bid'a ta kauli, ta furucin baki ko kuma ta aiki, wa fariha biha, ya riƙa alfahari da ita, yana jin daɗi cewa shi ne ya fara kaza, shi ne ya fara yin kaza, shi ya ƙirƙiro kaza, wada'a ilaiha, kuma ya kira mutane zuwa ga wannan bid'ar a zo a aikata ta, wa za'ama annahu muhiqqun, har ya riƙa riya cewa shi ne akan gaskiya, wannan abin da ya ƙirƙiro shi gaskiya ce, wa ghayruhu mubtilun, wanda duk baya wannan shine mabarnaci. To duk wanda ya wannan shi ma ya shiga cikin abin da wannan aya take magana, la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Me sakamakon su? Fala tahsabannahum bimafazatin min al'azabi wa lahum azabun alim. Allah ya tsare. Naka bawan Allah, in dai ka yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne, Allah ya zaɓe shi ya bashi annabci. In ka yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne, Allah ya zaɓe shi ya bashi manzanci. Shi aka saukar alƙur'ani don ya shiryar da mu yadda za mu bauta wa Allah. Shi aka baiwa izinin sharhin alƙur'anin da bayanin wasu abubuwan da ba sa cikin alƙur'anin wanda ya karɓo daga Allah, na yadda za mu bauta wa Allah, na yadda za mu yi imani da Allah, na yadda za mu yadda da Allah yake so mu yadda da shi a yadda yake so mu yadda da shi, na yadda za mu yadda da Allah mu imani da shi a yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fahimce shi. To duk wanda ya ɗauki ya ƙi yadda da wannan kuma ya ƙirƙiro wani abu daban ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba, har ya riƙa alfahari, Har ya riƙa da'awar wannan abun shine gaskiya. Kun san yana daga cikin alamar da malamai da masu riga sun ambata, yana daga cikin alamomin lamarin ƙarshen zamani, yayin da bidi'o'i za su fi ƙarfin sunna a gun mutane, ba a gun Allah ba. Mutane sun fi sha'awar bid'a, kuma har an ɗauka bid'an nan ita ce asali. Wanda ya ƙi bid'a, ya saba wa bid'a, ya ƙyamaci bid'a, sai a gan shi shine wanda ya zo da sabon abu. Wannan yana cikin alamar tashin alƙiyama. Da haka kai kiyaye bautawa Allah da abin da ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba. Duk wanda ya bautawa Allah da bid'a, to ya rena manzon Allah, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rena shi. La'allan an tambaye shi ya ce dan me za a tuhume shi da cewa ya rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai ko lalle ya rena shi. Duk mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo yadda za a bauta wa Allah, ga salloli guda biyar ko ga haji, ga zakka, ga azumi, ga sauransu, sai wani ya zo ya ƙara wani abu daban akan waɗannan, ya ce shi ma ai tunda aikin lada ne bari ya ƙara, za a karɓa? Ba za a karɓa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi ya riga ya gaya mana ba za a karɓa ba. Saka bai halatta mutum ya wahal da kansa ba. Ka yi haƙuri, ka tsaya kan iya abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Kar ka ce to ai malam wane ya fi ka ilimi, shi ya ɗora mu akan wannan hanya. Sai a ce to ai malam wane bai fi manzon Allah ilimi ba, ko ba haka ba ne? Wa ake bi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba malam wane ba. Malam wane mutumin kirki ne, in mutumin kirki ne Allah ƙara masa kirki, Allah ƙara masa daraja. Amma Allah bai aiko mana malam wane ba, kuma ran kiyama ba za a tambaye mu me yasa ba mu aiki da kayan malam wane ba. Abinda Allah zai tambaye mu shine me yasa ba kai aiki da abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba. Kun fahimci wannan? Wannan fa kamar da ake cewa ilimin primary ne a addinin musulunci, basic ilimi ne, wajibi kowa ya san haka. In kana da tababa a wannan, to kana da matsala a musuluncinka, wallahi ba da gaske ba da wasa ba. Akwai matsala a musuluncin wanda bai gama fahimtar cewa duk abin da zai na addini sai daga manzon Allah zai karɓo ba. In har kana da kokonto, kana ganin ai akwai wani malami ma, akwai wani shehi wane da shehu wane da shehu wane, ha shehunai Allah ƙara musu daraja, waɗanda suke kan tafarki madaidaici Allah ƙara tabbatar da su, wanda suka mutu akan tafarki madaidaici Allah ji kansu. Amma komai girman waliyi, komai girman shehi, in ya karkace daga hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wallahi zaman ka lafiya shine ka rabu da shehi ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine za a tambaye ka a kansa, shine in baka yi abin da ya ce ba, baka bi tsarinsa ba, za ka shiga wuta. Amma duk wanda ka saba wa ba shi ba, in dai shi din ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to baka da laifi. Duk wanda ka saba wa ba annabi ba, in shi wannan din ya saba wa annabi, to baka da laifi. Kun gane Hausa? Ma'ana kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda in ka saba masa kuma ka mutu akan saba masa, to lalle ba shiriya tare da kai kuma ba zancen tsira. Da ka yan bid'a duk sun shiga cikin wannan. Duk wanda ya yarda da ya bauta wa Allah da wata aqida ko ya bauta wa Allah da wani aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi ya zo da shi ba, ya riƙa alfahari da wannan, yana ma kiran mutane zuwa ga wannan abun, a zo ai wannan ma shine addini. Kuma da zaka tsare shi ya kawo maka inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taba wannan, ba zai kawo ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine hujja, ba malam wani ba. Kar ka kawo littafi wani ai an faɗa a littafi kaza, a'a, littafin da za a yi zai zama hujja in aka yi saɓani da me da me, Qur'ani ne da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madauki ya umarce mu in an saba ina yake mu je?
Ya ayyuhal ladina amanu, duk kun haddace, ati'u Allah wa ati'u rasula da me? Wa ulil amri minkum. To in me ya faru? Fa in tanaza'tum fi shay'in, fi shay'in, in kuka yi saɓani, kuka yi jayayya, fi shay'in, a wani abu, dangane da wani abu. Akwai umarni bayan wannan ko babu? Me Allah ya ce? Farudduhu. To wannan saɓanin naku ku dawo da shi. Me ma'ana ku dawo da shi? Ku taho da shi, ku mai da shi a kwakwalo abinci ko ina, ilallahi, zuwa ga Allah, wa ilar rasul, war rasul, ilallahi war rasul, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Abu nawa aka ce ayi wada'a? Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shugabanni, su ne malamai da masu jagoranci. To amma wajen mayarwa in an samu saɓani, idan aka ce wuri biyu ko wuri uku? Wuri biyu. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu. Nan kun ga ana nufi ko da da malaman da shugabannin da magoya bayan da malaman da shugabannin, in sun samu saɓani to duk a koma ilallahi war rasuli da kuma manzo. To me ake nufi da ilallahi? A taburin Allah, kitabullah. Duk malaman duniya sun fasara wannan cewa a koma zuwa ga littafin Allah shi ake nufi. Zaka sai a zo a yi mai, sai a buɗe Qur'ani. Kai wani ka ce a yi kaza, da shi za a bauta wa Allah. Wani ya ƙara wata raka'a biyu a salloli, ya ce kullum sai mutum ya yi. Wani ya ƙirƙiro wani zikiri, ya ce sai an yi shi. Wani zikirin ma an ce ya fi Qur'ani. To kaga wannan in ka zo Qur'anin ba ka same shi ba. Naka ko an taho farudduhu ila Allah war rasul kuma zuwa Qur'ani ne, tunda ya fi Qur'ani ba zai yi a ce a cikin Qur'ani yake. Ya tsallake shi, ya fi ƙarfin sa. Allah ya kyauta. To ko a komo zuwa Alqur'ani war rasul da kuma manzo sallallahu alaihi wasallam fi hali hayatihi, in yana da rai a koma zuwa gare shi a ce ya rasulullah تنازعنا في كذا وكذا واختلفنا في كذا وكذا، قال فلان كذا وأنا قلت كذا، فما رأيك فيما فعلنا؟ Haka ya kamata. Wani mun yi saɓani akan kaza, wani ya ce kaza, ni kuma na ce kaza, to ya kake gani? Kamar yadda suka yi saɓani akan ƙira'o'i lokacin da suka fara karanta Alƙur'ani. Sai na Umar ya ji wani ya karanta Qur'ani ba yadda ya saba ba, ya jawo kwalarsa ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ji wannan ya karanta Qur'ani da wani irin karatu da ban taɓa ji ba. Sai ce kai karanta naka, shi ma ya karanta nasa, kowa ya karanta. Mai manzo Allah sai ce duk haka aka saukar da shi, kuje kai daidai kake, kai ma daidai kake. Wallahi al'umman nan yar gata ce. Yanzu inda a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai, duk waɗannan abubuwan da ake ta rikici, wani gun ma a faɗa, wani a kore shi daga gida saboda wani a yanka shi, wani a ƙwace masa mata, wani a ƙona masa gida, duk da sai a zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, da gaske akwai wani salati da ka bayar da yafi Qur'anin da ka kawo? Shikenan daga ranar magana ta ƙare, sai ce ni ban ce ba, ko kuma ya ce na ce. In ya ce na ce ku dole duk mu bi. Shikenan sai za a ƙara wani abu a ce ga wani abu ya fi Ƙur'ani, shikenan sai a ce Allah ne ya masa wahayinsa. To amma fa baya ne a rubuce a cikin Ƙur'anin, babu a cikin abin da ya bari na bayanansa da malamai suka rubuta, sahabbai suka ruwaito, shine ake ce ma hadisai. In ka bincika duk ba za ka samu waɗannan abubuwa ba. Ashe kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo da wannan tsarin ba. Saka in mutum yana son shiga aljanna tun yanzu ya kamata wallahi kai wa kanka qiyamul layl, kai haƙuri da abin da ko ka saba shekara ka 80 akai, kai haƙuri. Shekara 80 baka kai shekarun annabi ba sallallahu alaihi wasallam. La'alla a zamanin yanzu ne kafi mutane da yawa. Shekara 70 da suka wuce shekarun ka 10, ko ba haka ba ne? Kuma a lokacin akwai malamai, su ma malaman a lokacin suna yara akwai malaman da suka fi su, su ma waɗannan lokacin suna yara akwai wanda suka fi su. Haka za a koma har a koma gun Manya-manyan malamai irin su Imamu na Maliku, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa, su ma a tsallake su a je gun tabi'ai, a je gun sahabbai, sai kuma a je gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan ne asalin ilimi. Kada ka bari ka ɗauki ka yaudaru da cewa ai ba dan me za a riƙa cewa wai komai sai an koma hadisi. To ina za a koma? Abin da zai zama hujja ake so. Ni in nace kaza, kai kace kaza, an kai saɓani, to ina ya kamata mu koma? In ka koma zuwa ga iya abin da ka yarda da shi, to in ni ban yarda da abin da ka zo da shi ba, to kaga babu mahallin haɗuwa. Qur'ani da hadisi shine mahallin haɗuwa, shine bigiran da kowa yarda da shi. Duk musulmi ya yarda da Qur'ani, duk musulmi ya yarda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo duniya ba iya Qur'ani ya zo da shi ba, ya faɗi wasu maganganu, ya ce a daidaita sahu, ko bai ce ba? Akwai a cikin Alƙur'ani ya faɗi adadin raka'o'in sallah. Akwai a cikin Alƙur'ani adadin raka'o'in sallah? Ya yi aikin haji, ba komai na aikin haji da ya yi akwai shi a cikin Alƙur'ani ba, amma aikin hajin ka ba zai yiwu ba yanzu in ba kai irin wannan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da mutum zai zo ya ce shi sallah iya irin ta Qur'ani zai yi, haji ma iya irin wanda aka faɗa Qur'ani zai, to gaba ɗaya rukunai da yawa ma sai yayi watsi da su. Don haka dole ne mutum yayi aiki da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan hadisai ɗin su ake nufi da sunna. In ce sunna ba wata ƙungiya ake nufi ba, yawwa ana nufin wannan addinin musulunci na asali wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar al'ummar da ya bari da rai a lokacin da ya rasu. Wannan musuluncin asalin shi ake nufi da sunna. Saka duk abin da za a yi a koma zuwa ga wannan shine asali. Kada ka bari ka bauta wa Allah da wani abu da babu inda za ka samo shi, la ga Qur'ani la ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai haƙuri da shi, duk daɗewar da kai kana yi, in kai bincike kaga babu shi, ba shi da asali, wallahi kai haƙuri da shi, shine zaman ka lafiya. Kada ka bari ranar nadama ta zo, ran da za a tambaye ka ran kiyama, wannan bautar ina ka samo ta? Sai ka ce malam wani, sai malam wani ya ce malam wani, sai malam wani ya ce malam wani. To fa nan akwai malam wani da za a tsaya a kansa, za a tsaya a kansa kuma sai ya zo ce, sai a ce kai ka kirkiro wannan, ka ba wani, ka ba wani, zai ce eh. To kaga fa an tsaya a ranan nan ba a je ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Da haka don Allah jama'a, ba wai zancen wai ko rikici ko faɗa ko an kafurta wani, a'a, kai ka tsaya ka yi tunanin tsayuwarka gaban Ubangiji ran kiyama. Za ka mutu ko ba za ka mutu ba? Za ka mutu. In ka tsaya gaban Allah kuma za a tambaye ka? Ba za a tambaye ka komai ba sai abin da Allah ya aiko manzo da shi, da Qur'ani da kuma karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka dace ka bi wannan, to ka tsira. In ko ka kirkiro wani abu daban ka bi shi, to baka da hujja ran kiyama. To ƙari akan wannan abin da malam ke faɗi a nan, wa za'ama annahu muhiqqun wa ghayruhu mubtilun. Yana daga cikin sharrin bid'a har yanzu, daga cikin sifofin masu bid'a shine su za su ƙirƙiri abu sabo ba a san shi ba a addini, kuma sai su wajabta muku bi, sai su ce wanda bai bi wannan ba shine maɓarnaci. Ko ba haka ce? Wannan zalunci. Malamin jami'a ya sha zance irin wannan da yawa. Duk mai bid'a ya siffantu da wannan, yana da jin zafin a ce yana bid'a, baya so, ransa ɓaci yake a ce masa yayi bid'a. To ina ce ni in raina ya ɓaci an ce na yi ba, to in daina ma. Ina jin ai yafi sauƙi, ko ba haka ba ne? Sai ka daina. Tunda dai in dai ana zancen dalili, dalilin da ake kira hujja a Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rayuwar sahabbai, ba za ka samu wannan bid'ar ba cewa an yi ta, to sai ka haƙura da ita, ka aikata iya abin da manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Malamin jami'a yana faɗin wannan cewa daga cikin siffar ‘yan bid'a, yu'assiluna usulan thumma yahtakimuna ilaiha wa yubaddi'una aw yukaffiruna man lam yattabi tilka al-usul. Yana daga cikin babban hatsari, su za su kirkiri waɗannan usul ɗin. In an ce usul ana nufin ginshiƙan addini, Su ce ai kaza ma addini ne, kaza ma addini ne, kaza ma addini ne. Kuma sai su hukunci zuwa ga waɗannan abubuwan, su ne da su su ne asalin ma da za a yi mizani a auna a ga waye akan daidai. Sai su ga cewa wanda ya yi wannan abin da suka ƙirƙiro shine mutumin kirki, wanda ya ce ba zai ba, ko a kira shi munkiri, ko a kira shi mahajubi, ko a kira shi marar rabo, ko a kira shi wani sunan da ya daban na munanawa, kira shi ba wahabi, dan izala da makamancin waɗannan. Ya kyamaci abin da mutane suke kai, ko ba haka ake faɗi ba? Alhali abin da Allah ya wajabta mana shine abi abin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Haka da Allah kowa ya haƙuri, kowa ya mai da makaminsa, ya yi tunanin ran kiyama kawai. Ran kiyama me zai zo gaban Ubangiji da shi? Bai halatta mutum ya ƙirƙiri wani asali ba, ya mai da shi asali, kuma ya kafirta wanda baya yi. Ni wannan nake so in zance, ku duba hadarin wannan zancen. Akwai abubuwa da yawa yanzu za a ce wanda ya yi su ma nan da nan sai ka ji an kafirta shi, ko kuma ya ƙi, ya ce ba zai kaza ba saboda bai ga dalilin yi ba, sai ka ji an ce masa masu kaza ai kafirai ne. Ana yin wannan ko ba ai? To wannan zalunci, zalunci ne, kuma zalunci ne. Ya kamata tunda dukkan musulmi sun gaskata Allah, sun gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a mai da lamari gaba ɗaya ga Allah. Me Allah yake so ya yarda da shi, a ina za mu gano? A Qur'ani. Me Allah yake so ya yarda da shi, ina za mu gano? Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu mai gaya mana menene daidai. To kuma ya riga ya gaya mana menene daidai, babu ƙari cikin saƙonsa, babu rage. In dai abin da za a shiga aljanna da shi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gani. To sai ce kama huwa alwaqi'u min ahli albid'i, kamar da wannan ita ce siffar ma'abuta bid'a, su fito da asali su ce shine gaskiya, duk wanda ya ƙi wannan abu su ce shine mabarnaci, maƙaryaci, mai tada hankali. Allah ba mu adalci baki ɗayan mu. Yace wa dallatil ayatu bi mafhumiha, wannan aya in aka bi mafhumul mukhalafa nata, na san duk kun san mafhumul mukhalafa. In aka bi mafhumul mukhalafa tana nuni ala anna, akan cewa man ahabba an yuhmada wa yusna alaihi, duk mutumin da yake son a gode masa, a yaba masa, bima fa'alahu min alkhairi, bisa abin da ya aikata na alheri, wattiba'il haqqi, da kuma bin gaskiya da yayi, idza lam yakun qasduhu bidhalika ar-riya'a was-sum'a, idan ba dan riya da jiyar da mutane ne ya faɗo, ya zama yana son, yana jin daɗi a yaba masa ɗin ba, annahu ghairu mazmumin, to wannan mutumin ba abin zargi ba. Kun gane me yake nufi? Ko a maimaita? A maimaita. Me Allah mai ke faɗa Qur'ani? Mu bi nassin Qur'ani. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu. Karka zaci waɗanda suke murna, suke alfahari da abin da suka aikata, kuma suke son a yaba musu bima lam yaf'alu. To nan gurin ne suke son a yaba musu akan abin da ba su aikata ba. Fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab. Mutum ne yana so a yaba masa akan abin da bai ba, an gane? To Allah ya ce ba shi da wurin tsira daga azaba. Sai a ce to ashe kenan, an gane, wanda yake so a yaba masa, ko da so ɗin yayi, yake so a yaba masa bisa abin da ya aikata, amma kuma zuciyarsa ba dan riya ba ne, ba dan sum'a ba, to wannan ba shi da laifi. Zancen ya fito? Jiya mun yi maganar nan ko ba sai mun sake Nana ta ba. Haka idan mutum ko an yaba masa bai so ba, bayan an yaba din sai ya ji daɗi, wannan ba matsala. Ko kuma ya so a yaba masa akan aikin da shi yayi, Amma kuma ba dan riya ba. To me bambanci yanzu? Ma huwa al-hadd al-fasil bayna mujarrad al-mahabba wa bayna ar-riya'i was-sum'a? Wannan shine aikin da ya kamata mutum yayi a zuciyarsa, ko kun fahimci ne zance na? Ai duk Laraba ne, kowa fahimci ne. Menene iyakar da za ta bambance maka tsakanin san ayaba, iya san ayaba ɗin, da kuma riya da san jiyarwa? Tunda wancan kai na farko na riya da sum'a haramun ne, gashi nassi an yi akai. To mafhumin mukhalafa na wannan ayar ya nuna na farko ba komai. To ya za a yi a zuciyarka ka iya bambancewa tsakanin san a yaba maka da kuma san a yaba maka dan riya dan sum'a? Kun fahimci tambayar? Za ku iya ganewa bambanci? To yana nan a zuciyarka, ba ni zan faɗa ba. Wannan zuciyar wadda a ƙarƙashinta ne Allah ce in annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana innamal a'malu binniyat. Yawwa, to a nan zancen yake. Niyyarka ta asali, kai me yasa kake so a yaba maka? In dai so kake a ji, in dai so kake a gani saboda aka ƙara matsayi, to wannan shine riya, shine sum'a. In kuwa ba dan riya ba, ba dan sum'a ba, don wani abu ne daban. Misali a ce kana so a yaba don wasu su koyi. Akwai ayyukan da ake son a yi su a bayyane don wasu su koyi, kamar ba da zakka, ba da zakka ta farilla, ita ba zancen riya a cikinta. Ko kun yi da wannan zancen? Farilla ce na? Yawwa, sai idan dan in kuma ya cusa kalmar riyar a ciki ko niyyar riyar a ciki. Amma in ba haka ba, asali dan mutum ya ba da zakka kuru-kuru a bainar jama'a ba riya ba ce, kuma ba wani abu ne da ya kamata a riƙa gudu ana ɓoye ta ba, ana son ta fito fili a gani an bayar saboda wasu su koyi, Alhaji wani ma ya bayar, malam wani ya bayar, wani ya bayar. An gane? Yawwa, musamman wanda ya cancanci ai koyi da shi. Har a wajen nafilfili malamai suka ce yana da kyau mutum ya riƙa yin nafila, ko a ce ba, ko da ba ce yana da kyau ba, babu laifi idan wanda ake koyi da shi ne yayi nafila bayan sallar magariba, misali bayan isha'i, dan jama'a su gani, dan kada ya tashi ya bar wurin sai a ce to kun ga abin nan ma da ake cewa a riƙa yi, wani ma baya yi, la'alla ya zaɓa ya riƙa yi a gida. To don gudun kada mutane su ga ba a so, kila ba ta da muhimmanci, wanda ake koyi da shi ya riƙa yin wani abu a gaban mutane don su koyi. Wannan akwai shi a wannan babin da istisna'at ne a babin riya. To amma abin da zai nuna maka bambanci da tsakanin san ayaba da san ayaba don riya shine a zuciyarka ne. Yawwa, Daka in ko menene in a zuciyarka riyar kake nufi, to zai fada cikin riya. Ko menene idan ba riya kake nufi ba, to ba a tuhumar ka da riya a kansa. An fahimci abu? To Allah ya tsare mu da riya. Annahu ghairu mazmum. Yanzu kun gane hukuncin da malam yake faɗa. Yau cewa idan ka ji daɗi an yaba ma, ko kuma ka so an yaba maka akan abin da ka aikata, nan ban kamar ban nan ga wannan zancen ba, kan abin da ka aikata. Yawwa, sai ya tabbata ka aikata ɗin. Wanda bai aikata ba, dama an gama shi aka yi zance, yana son a yaba masa akan abin da bai yi ba, ya san a ce shi yayi wannan aikin alhali ba shi yayi ba. An fahimci wannan? To wannan dama an faɗi ba shi da tsira daga azaba. Yanzu zancen da ake shine mafhumin wannan, cewa wanda yake so a yaba masa amma fa yayi aikin, yayi alherin, kuma yana so a faɗa, to in ba dan riya ba ne ba shi da laifi. Ya bayyana insha Allah. To sai ce bal hadha min al umuri al matlubati, kai wannan yana cikin abin da ake so ma, allati akhbara Allah annahu yujzi biha al muhsinin, yana daga cikin abin da Allah ya ba da labarin cewa yana sakawa masu kyautata aiki. Domin mai kyautata aiki waye? Man humul muhsinun? Alladhina ya'buduna Allah ka'annahum yarawnahu, ko fa in lam yarawnahu fa innahu yarahum. Haka ne ko? Wannan shine ma'anar dama ihsani. To masu wannan sakamakon da Allah zai musu shine zai gudanar da yabansu a harshen mutane, zai sanya mutane su riƙa yaba musu. Don haka a riƙa yaban mutum akan aikin alheri, in ba shi ya nema dan riya ba, to ba laifi ba ne, kuma kada ya damu, bal ya iya roƙon Allah ma Allah ya sanya shi cikin waɗanda yabansu zai gudana a harshen mutane, kamar da Annabi Ibrahim ya gashi nan ya kawo man malam. Sai ce fil a'mali wal aqwali, wajen magan ayyuka da kuma maganganu. In a cikin ayyukanka kayi ihsani, kayi ikhlasi, to Allah subhanahu ta'ala zai sa yabanka. In a cikin ayyukanka, a cikin maganganunka kai shi ma ka faɗi daidai kuma kayi ihsani, kayi ikhlasi, Allah zai saka maka da alheri, kuma sannan ya sa yaban mutane a harshenka. Wa annahu jaza biha khawas khalqihi, Allah madauki ya ba da sakamakon irin da wannan irin abubuwan keɓantattun bayansa ya saka musu da shi. Wa sa'aluha minhu, kai ba ma haka ba, su din sun roƙe shi irin wannan ambatan, a riƙa ambatan su da alheri. Ashe ambatan alheri a riƙa yaba wa mutum ba abin ki ba ne, muddin ba shi ya nema ba. An fahimci abin? Kar ka nema, amma so na zuciya wannan ba wanda zai iya hana ka, amma kuma a kiyaye riya, shike nan zanta. To sai ce kama qala Ibrahimu alaihi salam, kamar da Annabi Ibrahim ya ce, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, ka sanya min wato harshen gaskiya, ma'ana harshen ambatan ƙwarai, shine lisanin sidqin, kalmar yabo tawa, fil akhirin, a cikin mutanen ƙarshe, ma'ana mutanen da za su zo a ƙarshen zamani, mutanen bayana, bayan Annabi Ibrahim duk al'akhirin ɗin ta fara, yawwa, tun daga ran da ya rasu duk mutanen da suka rayu har ƙarshen duniya suna cikin al'akhirin. Ya roƙi Allah ya sanya yabansa akan harshensu. Allah ya karɓi wannan addu'ar ko bai karɓa ba? Yanzu akwai wani mutum da yake da ka taɓa jin wani mutum yana jin wani abu marar daɗi dangane da Annabi Ibrahim? Duk mai ambatan Annabi Ibrahim sai dai ya ba masa. Shi kaɗai ne annabin da Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi hanyarsa. Thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim. Ku duba ku gani fa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga darajarsa ga girmansa, amma Allah ya umarce shi ya bi hanyar Annabi Ibrahim. Duk al'umma, duk masu addinan da aka karɓo asalinsa daga wahayi, ko da an jirkita su daga baya, to suna girmama Annabi Ibrahim. Yahudawa suna girmama Annabi Ibrahim, Kiristoci suna girmama Annabi Ibrahim. Babu wani mai zaginsa ko mai la'antarsa, bal alfaharin kowa a cikinsu shine Annabi Ibrahim mutumin kirki ne, nasu ne. Sai da ta kai sai da Allah Maɗaukaki ya yi kira ga Yahudawa da Nasara su daina jayayya dangane da Annabi Ibrahim. Mun karanta bara ko har ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Kaga duk wannan kalmomin mai yabo ne. To ya roƙi Allah a yaba masa a duniya nan, kuma gashi ana ta yaba masa. Ashe kenan jin daɗin yabo ko son a yabe ka in babu riya a ciki ba laifi ba. Kun fahimci zancen? Tun da gashi annabawa sun yi. Wa qala, kuma Allah madauki ya ce, salamun ala nuhin fil alamin inna kadhalika najzi al muhsinin. Wannan shine zancen da yake a baya ɗin nan da ya faɗi cewa jaza bihi al muhsinin min ibadihi. Yawa, ma'ana Allah madauki yana cewa salamun ala nuhin fil alamin, amincin Allah ya tabbata ga annabi Nuhu fil alamin, a cikin halitta baki ɗaya. Inna kadhalika, irin wannan abin da muka faɗa na salamun alaihi ɗin da yabo gare shi, kazalika, to da haka ne najzil muhsinin, Muke yaba wa mutanen kirki masu ihsani saboda sun yi ikhlasi, sun yi ihsani, daga cikin sakamakonsu shine aminci ya tabbata a gare su, kuma kowa ya riƙa faɗin amincin nan, kowa ya riƙa yabon su. In banda a wasu wurare da zaka ga ko da ke in irin wannan din ne in ka tuno shi, to hatta Annabi Ibrahim din akwai. Yanzu misali a cikin littafan Yahudawa da littafan duk dai a cikin littafan Yahudawan kai akwai maganganu duk da ana girmama Annabi Ibrahim, to akwai maganganun kuma da yake suka ne ga Annabi Ibrahim din a cikin su suna yi, amma ta wata fassara ce mummuna da suka ɗauka, wanda kuma dama yana daga cikin abubuwan su, ai ba kowa daga cikin su ne ke hakan ba, iya mutanen banza ne a cikin su ke, ko ba haka ba ne? Kuma wannan baya hana wannan zancen, amma dai mafi yawan al'umma ammatun nasi suna yabawa Annabi Ibrahim, ammatun nasi suna yabawa Annabi Nuhu, bal dukkan annabawan Allah abin yabo ne baki ɗaya a wurin wanda suka yi imani da su. An fahimci wannan zancen? وقد قال عباد الرحمن, Allah ya ba mu ya hakaito mana dangane da ibadur Rahman, bayin Allah subhanahu wa ta'ala suna addu'a, suna roƙon Allah, suna cewa waj'alna lil muttaqina imama. A cikin addu'a ba suna faɗin wannan ba, waj'alna lil muttaqina imama. Ashe ba laifi ba ne ka roƙi Allah ya baka shugabanci na muminai, ya zama a cikin muttaqin kai jagora ne. Ha, tun in dai har aka samu takawar, aka samu wannan sifar, ai shikenan ka tsira, ba abin tsoro. Zai zama cewa a shugabancin addinin za ka yi adalci, za ka zama mutumin kirki, za ka bi Allah, babu saɓan Allah, babu kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Nas'alullah ta'ala an yaj'alana lil muttaqina imama. Yace wa hiya min ni'amil bari, wannan yana daga cikin ni'imomin Allah mahalicci ala abdihi, akan bawansa, wa minanihi allati tahtaju ila shukr, da kuma baiwar Allah daban-daban da yake yi wanda suka cancanci godiya. Ko babu wani ne a wurin? Aha, na kuna bubbuɗawa. To wannan abin da ya ambata kin da haka mutum ya nema, ko in ce mutum ya so a yaba masa, muddin babu riya a ciki, to ba laifi ba ne. Amma in kana tsoron zuciyarka za ta kai ga harkar riyar ta taso, to kai ƙoƙari ka guji wannan abu, ka guji neman a yaba maka, ya zama wannan shine asali a gunka. An gane? Amma addu'ar Allah ya sanya ka cikin mutanen kirkin da za a riƙa ambatansu da alheri, wannan babu ko wata matsala a cikin kamar da waɗannan annabawa suka. Kun fahimci a da bambanci abin da suka yi da magana cewa ka so a yaba maka, ko ba haka ba ne? Yau duk da wannan lisanin sidqin ma'anarsa kenan. Yau ka so ka har kai addu'a ma, ya Allah ka sanya mutane su riƙa ambato na da alheri, ko ba daɗe ko ba jima kuwa, gashi nan har zuwa yanzu Allah maɗauki ya karɓi addu'ar Annabi Ibrahim, ana ambatansa da alheri, haka Annabi Nuhu. To muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana kyakkyawan ƙarshe, Allah sanya mana ambato mai kyau a cikin al'umma, tare da ikhlasi a zuciyarmu da ihsani wajen ayyukan da muke aikatawa. To sannan sai mu je aya ta gaba, aya ta 189. يقول الله تعالى: ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ملك السماوات والأرض, ملك سمي da ƙasa, lillahi, na Allah. An gabatar da lillahi kafin a faɗi mulkin saboda hasr, dan kada ka ce mulku samawati wal ard lillahi wa li fulan, ka iya atsafin wani akan Allah Maɗaukaki a lafazin lafzul jalal, kar kai haka. Amma tunda an ce lillahi mulku samawati wal ard, to magana ta ƙare. Allah subhanahu wa ta'ala mulkin, in an ce mulki, me ake nufi da mulki? Mu a Hausa mun ce mulki, me muke nufi? Sarauta, sarauta. Yawwa. To a Larabci shi ma in an ce mulk, to sarauta ne, mulk. To amma in aka yi idafar mulkin zuwa ga a'yani, To ta ƙunshi mulki da milki. Ko? Me milk? In an ce milk shine mallaka. To da aka ce walillahi mulku samawati, mulkin sammai da ƙasa duk na Allah ne. To wannan mulkin sarautar tunda idafa zuwa ga ayan ne, ya ƙunshi mene? Da mulkin da kuma milki, wato mallaka. Ma'ana Allah shi ya mallaki, ba kawai sarautar wurin yake ba. Kun gani? Yawwa, ba iya maganar sarauta ba, domin wani zai iya sarautar wani wuri alhali bai mallaki gun ba. Ƙasar ba tasa ba ce mallakar da zai iya ba da ita kyauta komai nasa, amma shi da sarkin wurin. An gane? Amma Allah komai nasa ne, kuma komai shi ne sarki a kansa. Shi yasa malamai suke cewa Allahu ta'ala yamliku al-a'yana wa yamliku at-tasarrufa fiha. To ne shi ake nufi. Allah madauki ya mallaki su ainihin ɗaiɗaikun abubuwan, komai nasa ne. Duk wani ɗan adam na Allah mallakar Allah, duk wani aljani na Allah ne mallakar Allah, duk mala'iku mallakar Allah, duk abin da ke ruwa, ɗaiɗaikun abin da ka sani da wanda baka sani ba, duk mallakar Allah ne. Kuma ya mallake su, to tasarrufi a cikinsu ma nasa ne. Me ma'anar tasarrufi? Jujjuyawa, gudanar da su, ba su numfashin da za su shaƙa, ba su abincin da za su ci, sawa'un sai an dafa ko ba a dafa ba, ɗanye ake ci, yaga ake yi, kokowa ake, sai an kisa, an halatta musu su ɗauna wani ko ba a halatta musu ɗauna wani. Kamar dabbobi a daji, ba zancen doka a kansu, komai suka fusga kawai za su ci. Kai ko a matsayinka na ɗan adam an haramta maka duk abin da ba naka ba sai ka samu me mallaka izini, ko a baka izini ko a baka kyauta, ko ka saya ta hanyar iwab. To wannan duk mallakar Allah ne. Zaka da mu ɗan adam da dukiyarmu duk mallakar Allah, kuma shine mai sarauta a kai. Wannan yana daga cikin haƙƙin rububiyya na Allah, kuma shi yasa yana da damar ya sa doka akan mu ko ba shi da dama. Zaka babu wani mai yanci da zai ce shi yancinsa ne abin da ya ga dama. Allah ya mallake ka, zancen ka ce kai you are free, kana zancen absolute freedom wai na yin komai, babu wani mai absolute freedom a duniya. Kana da freedom cewa kar ka bauta wa wani sai Allah, shi kansa wani shine mafi kololuwan freedom da dan adam zai samu. Duk mai bauta wa wani wanda ba Allah ba kuwa, to duk iliminsa, duk wayewarsa, ko yana yawo tsirara saboda freedom, to bawa ne, bawa ne na son zuciya, bawa ne na gumaka da yake bauta. Amma daga ran da mutum yake musulmi, to shine yantaccen mutum. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mutum yantattu ya tabbatar da mu. To sai ce aya walillahi mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah shi mai iko ne akan komai. Malamai suna cewa daga cikin ladabin Qur'ani, ladabin da ya kamata ka ɗauka shine kar a shiga irin jidalin nan da zaka samu masu tafsiri sun shiga. To wai da aka ce wallahu ala kulli shay'in qadir, ita kullun nan wace iri ce? Kullun kulliya ce, hadda mustahilat. Allah abin da mustahili ne Allah zai iya. Sai a ta kawowa hada baki da fari, hada kaza da kaza, hada dare da rana lokaci guda, duk Allah zai iya su. Sai ka ji ana cewa wai Allah wani na kokwanton wai akwai abin da ba zai iya ba. Ba a tattauna wannan, wannan duk harkar ilmul kalami da falsafa shi ya shigar da mutane. Gaskata alqur'ani, wallahu ala kulli shay'in qadir, ka rufe bakinka ka wuce. An fahimci wannan abu? Yawa. To sai ce ai huwal maliku lis samawati wal ard wa ma fihima, Allah shine mamallakin sammai da ƙasa da abin da ke cikin su, wa min sa'iri asnafil khalqi, na daga dangogi daban-daban na halitta, almutasarrifu fihim, kuma shine mai gudanar da wato tafi da su bi kamali alqudrati, da cikakken iko. Da cikakken iko, me ake nufi cikakken iko? Za ku ji ana yanzu ana cewa shugaba mai cikakken iko. Fassara ce da masu karanta labarai ne suka fassara executive, suka fassara shi da wai cikakken iko. Babu mai cikakken iko sai Allah. Yawwa, executive ko ba ma'anarsa ba ke, ma'ana shugaba mai zartarwa. Yawwa, wasu za su ce, wasu ma su ce, shi kuma ya zartar ya sa hannu. Shi ne ma'anar execution, shi ne aikinsa. Yawwa, ya gudanar ya tsi abin nan.
Eh, amma cewa yana da cikakken iko, ai ko a harkar rayuwarsa ba shi da cikakken iko. Ba zai iya hana kansa fitsari ba, ba zai iya hana kansa bayan gida ba, dole ya amsa wannan kiran in ya taso. Haka ne? Ko wannan ya isa. Allah ya kyauta. Wa badi'is san'ati bi kamalil qudrati wa badi'is san'a, da kuma ƙawatacciyar wato aiki, ma'ana halittar da ƙirarta ƙawatacciya, the most excellent abu da za a iya yi shine abin da Allah ya duk abin da ya nan to shine karkace shine matuƙar iya abin da zai iya, shi kuma kar ka faɗi wannan, amma shine mafi kyau a gunda duk wani abu, duk abin da zaka kalla ba zaka iya gano wanda yafi wannan kyau. An fahimci abin? Yau ba a nufin cewa iya abin da zai aiki ne. Wasu malaman sun faɗa wannan kwarin, suna faɗa cewa wai wannan duniyar yadda ka ganta da halittar ɗan adam shine ƙarshen abin da Allah zai iya. A'a, abada, wannan kuskure ke ta haƙƙin tauhidi. Amma a mizani irin na ɗan adam, duk abin da kake gani mai kyau ne, to babu abin da ya kai na Allah kyau. Shine zancen da ake. Yawa. Fala yamtani'u alayhi minhum ahad, babu wani da ya isa ya ɓuya ya hannu ya fi ƙarfin a rankwafo shi, a dankwafar da shi ya zama ƙarƙashin mulkin Allah, babu wanda ya isa. Wala yu'jizuhu ahad, babu mai gagararsa, babu wani wuri da wani zai je ya ɓuya ana bin sa a kama shi, an kasa kama shi, ba dai a wannan duniyar ta Allah ko ina yake, in Allah ne mai san kama shi zai kama shi. To wannan dai a dunkule ya abin da malam ya ambata kenan dangane da ma'anar wannan. Kuma in Allah ya kai mu gobe za mu tashi inna fi khalqis samawati wal ard, shi ma dai yana da alaka da wannan ta ɓangaren nuna rububiyar Allah subhanahu wa ta'ala wa azamatillah. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقني وإياكم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.